To fa, a yayin da 'yan bindiga masu garkuwa da mutane suke nuna irin maƙudan kuɗaɗen fansan da suke ansa daga mutanen da suka yi garkuwa da su, har ma babban ƙasurgumin ɗan bindigan wato Bello Turji ya raba wa al'umma kuɗi a dandalinsa na TikTok. To sai dai 'yan sandan Najeriya sun yi martani dangane da yadda 'yan bindiga ke baje kolin kuɗin fansan da suka samu a intanet. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce tana kama masu garkuwa da mutane a kowace rana, haka kuma ta ce babu wani mai aikata laifi da zai ci bilis ba tare da an hukunta shi ba. Rundunar 'yan sandan Najeriya dai ta mayar da wannan martani ne dangane da hotunan wasu 'yan bindiga da ke baje kolin kuɗin fansa a shafukan sada zumunta. Mai magana da yawun 'yan sandan Najeriya Olumuyiwa Adejobi ne ya yi wannan martanin a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X. Ƙorafin da wani mai wallafa labarai dangane da tsaro Zagazola Makama ya yi a shafinsa na X, inda ya wallafa hotunan 'yan bindigan tare da cewa yanzu har ta kai suna nuna kuɗin fansar da suke karɓa. Hakan ya jawo Adejobi ya yi martani inda ya ce ba za mu iya kama duka masu laifi a lokaci guda ba, aƙalla a yaba mana dangane da waɗanda muka kama, muna kama su a kullum kuma masu yawa, in ji Adejobi a martanin da ya mayar. Jami'in soji da 'yan sanda na iya bakin ƙoƙarinsu, ya kamata a rinƙa gani tare da yaba wa ƙoƙarin jami'an. Akwai buƙatar mu haɗa kanmu baki ɗaya domin magance matsalolin tsaro da wasu matsalolin a Najeriya. Akwai tabbacin cewa babu wani mai laifi da zai ci bilis ba tare da an hukunta shi ba, kamar yadda Adejobi ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. Duka waɗannan na zuwa ne a daidai lokacin da a 'yan kwanakin nan aka ga wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suna amfani da shafukan sada zumunta tare da tambayar lambobin asusun ajiya na jama'a domin su ba su na goro. Matsalolin 'yan bindiga masu garkuwa da mutane na daga cikin abubuwan da ke damun arewacin Najeriya. Kazalika 'yan bindigar suna da sansanoni a dazukan jihohin Zamfara da Katsina da Kaduna da Neja, inda suke kai mutanen da suka sace, ciki har da ɗalibai daga makarantu daban-daban na gwamnati a ƙasar. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka haɗa kawunan mu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.